Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Da ƙyar Daɗi ya shawo kan Munara tare da yi mata alƙawarin auren Haidar ɗin, sannan ta sako, ya kai ta har ɗakin su ta kwanta har sai da bacci ya ɗauke ta, sannan hankalinsa ya kwanta. Ya fito ya nufi nasa ɗakin, zuciyarsa cike da sake-sake rashin mutuncin da zai yi wa Alhajin, ya aura wa Munara saurayinta ko ta halin ƙaƙa. A ransa ya ce, wannan ai cin amana ne. Yana cikin tunanin sake kiran Alhajin ne amaryarsa ta yi kiransa cike da farin ciki da zumuɗi. Ya jira sai ta tsinke, sannan shi ya bi da nasa kiran. Suka lintsume suna ta hirar ta soyayya, ya mance shaf da kiran Alhajin har dare ya tsala. Dole bayan sun kare wayar ya haƙura, da safe ya kira shi domin ya ji unguwar da suka koma. Tun da sassafe Munara ta matsa su je, ya ji ta jira sai ya dawo daga wani wuri, sai ya ɗauke ta su tafi, amma ta yi haƙuri ta je makaranta, ƙarfe 2 zuwa 3 sai su tafi. Aiko da murnar ta shirya ta fita makaranta, momi da iyakacin ta ido, duk da a gabanta suke hidimar su, amma ci kanka bata ce da su ba, dan shi kansa daɗin tun jiyan bata sake bi ta kansa ba, shi yasa ya ji haushi, ko breakfast bai yi ba a gidan ya fice. Ta bi su da addu'ar shari'a wadda ita kaɗai ce ta rage a tsakaninta da su. Sai ko gashi Munawwara, saƙon wayar da basarake ya ce a bata tana zuwa hannunta, ta haɗa komai, kasancewar ta san lambar momi a ka. Ta danna mata kira, lokacin ta ƙare sallar walaha kenan, tana zaune a saman kafet tana lazimi, sai ga kiran Munawwara ya shigo wayarta. Cikin sanyin jiki ta jawo ta ta yi sallama, aiko sai ga muryar diyarta tartar cikin wayar cike da ɗauki ta ce, "Momi, Munawwara ce." A zaburai ta tashi tsaye, ta zauna a kan gadon, zuciyarta cike da farin ciki ta ce, "Munawwara, ya wutar? Babu abin da ya same ki ko?" Ta ƙare maganar a cikin kuka. Munawwara ta yi saurin cewa, "Ki kwantar da hankali momi. Ni babu abin da ya same ni, kowa ma na gidan duka lafiya lau muke. Kayan da aka kawo ne kawai suka ƙone, sai wasu sassa na gidan da wuta ta ci, yanzu haka ma ba ma gidan." Cikin jin daɗi momi ta ce, "Alhamdulillahi, masha Allah, kuna ina yanzu?" Munawwara cikin jin nauyi ta ce, "Aliyu ne ya saya wa Alhaji Baba wani sabon gida ƙato, baki gan shi ba momi, yayi kyau wallahi." Cike da murna ta ce, "Allah sarki, Allah ya saka masa da alkhairi. Wace unguwa kuke?" Munawwara ta faɗa mata, sannan ta ce, "Momi, yaushe zaki zo?" Ta ƙare maganar cikin zubowar wasu hawaye. Jin muryarta ya sa ta ƙarfafa tata zuciyar, ta shanye kukanta ta ce, "Zan zo kwanan nan, idan Hajiya Hindu tana kusa ki bani ita mu yi magana." Munawwara ta fito sashen su, tana tafe suna wayar har ta isa ɗakin Hajiya Hindun. Kai tsaye ta miƙa mata wayar, suka fito da Zulaiha, inda sauran 'yan matan gidan suke ƙofar gidan suna jiran ta ta fito su kai ta gidan gyaran jiki, gidan wata hajiya da Hajiya Hindun ta ce Yusuf ya kai su. Su kuma su Zulaiha su wuce wurin rabon invitation ɗin da aka buga cikin ƙanƙanin lokaci. Tana zuwa suka faɗa motar, Yusuf ya ja su suka tafi. Hajiya Hindu kam sun yi hira sosai da Momi. Ta ƙara ba ta haƙuri tare da kwantar mata da hankali, saboda momin da ta ji auren Munawwara saura kwanaki 3 masu zuwa fashewa da kuka ta yi, saboda ganin ita da ‘yarta amma ba ta da masaniya akan komai nata sai abin da aka faɗa mata. Hajiya Hindin duk da Alhaji ya ce ta ja bakinta ta yi shiru saboda tausayin momin da ta ji ya sa ta fayyace mata ko ɗan wane ne basarake, duk da ita kanta Munawwara har lokacin bata san ainihin wane ne baban basaraken ba. Ita dai ta san suna da kuɗi saboda ganin abotarsa da Nuruddin, don ta ji bayanin da daɗin ya yi ranar da ya fara zuwa gidansu. Shi bai faɗa mata ba, ita ma bata matsa wa kanta dole sai ta sani ba. Momi ta ji daɗin wannan kyakkyawan labarin saboda ta san ɗiyarta ba za ta wahala ba tunda mijin da za ta aura yana son ta, gashi kuma za ta ji daɗin zaman auren babu takura. Ta ƙara girmama girman martabar Ubangiji saboda shi ne ya yi wa Munawwara wannan baiwa, ya dubi kyakkyawar zuciyarta ya ba ta miji ɗaya tamkar da dubu, saboda ta ga yadda ya shiga damuwa lokacin da take cikin ciwo a asibiti, kuma yanayin ƙirar da Allah ya yi masa da kamalarsa ta yi na'am sosai da ya zama mijin ɗiyar tata Munawwara. Cike da murna Hajiya Hindu ta sanar da ita sabon lefen da ya kawo, sannan ta yi ta warware mata irin alkhairin da ya yi musu har kuɗin da ya ba da a yi mata kayan ɗaki. Sun yi hira sosai saboda akwai isasshen credit a wayar wanda za a yi na a kwana ana waya bai ƙare ba. Suna cikin hirar ne kiran basarake ya shigo wayar, duk da bata san sunan da aka rubuta ba, amma zuciyarta ta bata angonta ne. Nan ta yi wa momi bayani suka yi sallama, ta fito neman Munawwara, tana ta Allah Allah akan kada a ce har sun tafi. Ta nufi ɗakin su babu kowa, ko ina ta leƙa babu su.
Aiko ganin gidan duka babu 'yan matan ya tabbatar mata da cewa sun tafi. Ga wayar sai kuka take yi. Da kira ya katse wani yake sake shigowa, dole ta ɗauka ta ce ba ta nan. Munawwara kan bata tuno da wayar ba har sai da suka kai ƙofar gidan. A can ɓangaren sa kuwa suna kan hanyar ne yaji yana son jin muryarta ya kira. Nuruddin sai tsokanarsa yake yi, musamman da bata ɗauka ba, shi yasa ya nace sai ya ji muryarta. Aiko yana jin muryarta ta shiga dodon kunnensa, ya limshe idanu ya ce, "Ranki ya daɗe, da fatan dai kina wurin ɗaya daga cikin aikin da na saka ki." Tana yar dariya ta ce, "Eh." Da sauri ya ce, "Eh me, ni fa bana son haka, ki saki jiki ki yi magana da mijinki Hajiya." Ta rufe baki tana yar dariya ta ce, "Ni dai ya hanya ko har kun isa?" Shi ma ya dara baki a bashe ya ce, "Muna dai kan hanya, ki yi wa angonki addu'ar Allah ya kai shi gida lafiya ba tare da sanki ya zautar da shi ba." Ta ƙara rufe baki cikin jin nauyinsa ta ce, "Hakan ma ba za ta faru ba, Allah dai ya tsare min kai gabanka da bayanka kuma ya kai ku gida lafiya." Kit ta kashe wayar ta miƙa wa Yusuf ta ce, "Don Allah idan ka kai su ka karɓo min wayar." Kafin ta kai ƙarshe kiran ya sake shigowa. Yusuf ya miƙo mata ta noke ta yi masa alama da hannu akan ya ɗaga, dole ya ɗauka. Basarake yana jin muryar Yusuf ya ce, "Don Allah ka je gida ka ɗauko mata wayarta, ta manta ta a can." Yana ɗan murmushi yana kallon ta ya ce, "Okay, to yayi." An gama angon Munawwara, sannan suka yi sallama ya yi musu fatan Allah ya tsare hanya. Su Zulaiha dukkaninsu suka raka ta cikin gidan Hajiyar, sannan Yusuf ya ja motar ya koma gida. Zuwansa ya yi daidai da ganin motar daɗin su Munara a ƙofar gidan, wanda su ma saukar su kenan suna tantamar nan ne ko wani ne gidan. Saboda har lokacin daɗi bai samu Alhaji ya ɗauki wayar tasa ba. Shi ya sa Munara ta ce ya zo ta kawo shi wannan gidan ko dai nan ne Haidar ɗin ya ba su, saboda kasancewar ta 'yar gari mai shiga kusufa kusufa. Bata mance unguwar da gidan ba. Aiko sai gashi zuwan Yusuf ɗin ya tabbatar musu da nan ɗin ne. Dadi ya fito, Munaran ma ta fito, tana jifan Yusuf ɗin da wata katuwar harara. A ranta tana ji kamar ta shaƙe shi saboda tsananin tsanar da ta yi masa. Yusuf ya fito cikin girmamawa ya nufi daɗin cike da ladabi ya gayar da shi. Dadi kam kai a sama ya amsa tare da haɗe fuska ya ce, "Alhajin yana ciki?" Yusuf ya kai dubansa cikin gate ɗin ya ce, "Ga motarsa can, da alama ya dawo. Mu je ciki sai in sanar da shi." Dadi ya kalli katon kantamemen gidan saman na gani na faɗa, wai a ce duka girmansa wanda zai auri Munawwara ne ya yi masa kyautarsa. Ai dole ne ma ya dawo ga bebinsa, ya yi ta cin wannan arzikin shi ma a dama da shi. Yusuf ganin yanayin daɗi ya sa ya shiga gidan ya sanarwa da Alhaji zuwansa. Kasancewar shi ma jira yake da shi, musamman da ya ji har da 'yar iskar 'yarsa, ya sa ya ƙara haɗe fuska ta mau ya fito. Tun daga nesa da ta ga fuskarsa hantar cikinta ya kaɗa, amma saboda zamanta mara kunya ko gaisuwar ma a tsaye ƙiƙam ta yi masa. Babu ɗan risinawa. Alhaji Baba kam ko kallo bata ishe shi ba, ganin hakan yasa ta sha jinin jikinta. Alhaji Baba yana zuwa ya miƙa wa Dadi hannu. Dadi ya maze tare da faɗin, "Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba, na zo ne akan zancen auren Munawwara. To ban amince da ayi auren ba idan har ba Munara ce zai aura ba." Alhaji Baba ya gyara tsayuwarsa sannan ya ce, "Ka yi kaɗan ka sa ni magana biyu. Aure kam idan ka ga ba a ɗaura shi ba, to ka tabbatar ka turo ‘yarka ta ƙara saka min fetur ta ƙone gidan nan kaf, duk mun mutu daga ni har ita Munawwaran." Cikin rashin fahimta daɗin ya ce, "Ko ka san waye wanda ka bawa auren Munawwara?" Kai tsaye ya ce, "Tabbas na sani, ko ba ɗan gidan Alhaji Dukka mai gwal ba ne, na sani shi ne ma ya bani wannan gidan bayan ‘yar sanka ta ƙone wancan gidan da baƙin nufinta na son ƙone lefen ‘yar uwarta." Ya ƙare magana tare da maka mata wata katuwar harara mai cike da kashedi. Dadi kam jin sunan Dukka mai gwal ya sa shi jin gaba ɗaya ya ruɗe. Cikin tantama ya ce, "Kana nufin Aliyu ɗa ɗaya tilo da Dukka mai gwal ya haifa shine zai auri Munawwara?" Alhaji ya ƙara haɗe fuska ya ce, "Tabbas shine, sadaki da lefansa duka ya kawo, har kuɗin da za a yi mata kayan ɗaki duka ya ba da. Saboda haka ka sani aure babu fashi, dan ni bana magana biyu." Cikin ruɗewa Dadi ya ce, "To ai Munawwara ce yake so zai aura ba Munara ba." Cikin koyin kula Alhajin ya ce, "Na fi ka sanin hakan, shi yasa ma nake ƙoƙarin cikawa masoya burinsu." Munara ta fashe da kuka tare da zuwa ta riƙo hannun daɗin ta ce, "Ka dawo cikin hankalinka daɗi, ni fa muka fara soyayya da shi, daga baya suka haɗa baki suka ci amana ta ita da shi." Sai a lokacin daɗi ya zabura ya ce, "Ai ke nike nufi ba ita ba. Saboda haka kar ka manta cewa ni na haifi Munawwara ba kai ba, saboda haka ban amince da auren ba. Matuƙar ba Munara ce zai aura ba, don cin amana ba abu ne mai kyau ba." Alhaji cikin tsantsar ɓacin rai da kalaman daɗi ya ce, "Idan har na ɗaura auren to ina jira ka kai ni kotu." Yana ƙare faɗin maganar ya juya da nufin ya koma cikin gidan. Dadi ya ɗaga murya ya ce, "Hanya mafi sauƙi a haɗa auren nan da bebi, idan ba haka ba wallahi ban yafe haƙƙina na haihuwarta da na yi ba. Kuma ka sani sai na ja haƙƙina matuƙar kai gangancin ɗaura mata aure."
Alhaji ko juyowa bai yi ba, ya ci gaba da tafiyarsa har ya shige cikin gidan. Munara ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Dadi, ka dawo da Munawwara gida, ya fi da a ce ta zauna a wannan gidan, saboda zamanta a cikin ganganci ne ga rayuwata, don wallahi ba zai fasa ƙudurinsa ba tunda har kaga ya ƙi amincewa ta ruwan sanyi. Ka shiga gidan nan kawai ka fito da ita ta koma gida ya fi, idan ya ƙi ba da ita kuma ka ɗebo masa 'yan sanda, dole ne ya fito da ita ko baya so." Dadi ya yi shiru na minti 2 yana ƙoƙarin yin magana, sai ga Yusuf ya fito da sauri zai shiga mota. Munara ta yi wurinsa cikin zafin nama ta ciyo kwalarsa ta ce, "Baƙin munafiki, ina Munawwara take?" Cikin zafin nama da jin abin da ya jiyo tana faɗa wa dadinta akan waya ɗebo wa alhajinsa 'yan sanda, ya saka hannu ya fella mata mari, sannan ya ƙwace riƙon da ta yi masa. Yana ƙoƙarin buɗe murfin motar ya fita ne ta shaƙo wuyansa ta baya, yana ɗagowa ya yi kanta. Kokawa ta kacame tsakaninsu saboda ita ma ƙarfin hali ne da ita na bala'i. Shi yasa ba ta shayin idan ya kai mata duka ita ma ta kai masa. Dan ba suke yi sosai sai jibgar juna suke yi. Dadi kan bai san me ake yi ba saboda tunanin abin da ya dame shi. Wai a ce ɗan Dukka mai gwal ne zai auri Munawwara. Ya shagala sosai da kallon kanta meman katon gidan, a ce duka mallakin alhajin ne kuma ta hanyarsa. Zuciyarsa ta fara canki-canka akan abin da ya dace ya yi. Ya lula sosai cikin zurfin tunani, ai kuwa sai gashi ya ji Munara ta ƙwalla wata ƙara. Babu shiri hankalinsa ya dawo daga dogon nazarin da yake yi, saboda Yusuf ya saki kwanji ya jibgi shegiya. Sannan ya yi sa'ar zubar da ita a ƙasa ta faɗa akan wani dutse. Shi ya yi sanadin ƙarar da ta fasa, saboda hannunta da ta faɗa a kansa. Aiko kafin Dadi ya ƙaraso har Yusuf ya faɗa motarsa ya bata wuta tare da baɗa musu ƙura. A ɗari yayo kanta ya ɗago ta yana tambayar menene ya faru. Tana sharɓar kuka take sanar da shi Yusuf ne ya dake ta, bata yi masa komai ba. Ta ƙare magana tare da cewa, "Hannuna Dadi, wallahi ya karya min hannu. Wayyo Allah hannuna." A ruɗe ya kinkime ta ya saka ta a mota sai kuka take yi da ƙarfi. Ya ja motar ya bar ƙofar gidan. Alhaji Baba da ke tsaye riƙe da ƙarfen sama yana kallon dukkan abin da ke wakana. Ya yi murmushi mai sauti sannan ya bar wurin. Zuciyarsa cike da tunanin rashin hankalin ɗan uwan nasa. Saboda biya wa mara kunyar ‘yarsa da yake yi, ya ji daɗi sosai da Yusuf ya saki jiki ya mazge ta. Dan daga lokacin za ta gano ƙarfin namiji daban yake da na mace. Ya ci alwashin dukkan wani rashin mutuncin da Dadi zai yi ba zai fasa aurawa basarake Munawwara ba. Yusuf kam yana tafe yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa da Munara, shi kansa sai da ya jinjina ƙarfin hali irin nata, don in banda faɗuwar da ta yi, da Allah kaɗai ya san iya tashin hankalin da za a yi. Shi yasa ya yi saurin barin ƙofar gidan, don baya son Dadi ya gaya masa rashin kunya, har ya je gidan ya miƙa wa Munawwara wayar ya kwaso su Zulaiha, tunanin bai bar zuciyarsa ba. Munawwara kam hankali kwance aka fara gyara mata jikinta, tsakanin dilka da shaye-shayen abubuwa har ma da turaren tsugunnu. Har dare abin da ake yi kenan. Hajiya Hindu ma ta kira Hajiyar akan ta yi kwanciyarta a nan har da safe. Idan su Zulaiha za su je kai ta wajen gyaran kai sai a biyo a ɗauke ta domin kawai a ji daɗin gyara ta cikin nutsuwa. Aiko Hajar ta saki jiki duk wani abin amfani da ta sani tsakanin laushin fata da gyaran jiki ta ɓangaren kaya masu inganci da nagarta waɗanda babu cuta babu cutarwa a cikinsu. Sai da ta tabbatar ko iya hakan aka tsaya komai yayi zamzam. Munara kam sai kuka take yi har Dadi ya kai ta gidan mai gyara. Ko da aka duba aka ce gocewa ce ta yi a gwiwar hannu. An gyara ta tsaf. Sannan suka juyo gida, a ranta sai ƙara tsine wa Yusuf take yi. Shi ko Dadi sai aikin lallashi yake yi tare da yi mata alƙawarin ita ce za ta auri Haidar, ta kwantar da hankalinta. Ko da suka je gida suka tarar da Momi sai walwalarta take yi don har da kunna kallo ta yi. Ta zauna a falo abinta tana cin abincinta hankali kwance, wanda rabanta da cin abinci irin haka har ta manta saboda tsananin tashin hankali. Cike da mamakinta suka ƙaraso falon, Dadi riƙe da Munara har ta zauna. Sannan ya ce da ita sannu tare da ƙara tambayar ta shin da gaske ne Haidar ɗin yaron gidan Dukko ne? Ta tabbatar masa da cewa ai shi ne ma ya turo Nuruddin a matsayinsa. Dan ko motar ma da aka ce Nuruddin ya siya wa Munawwara shi ne ya siya. Sannan ƙasar wajen da ma ake ganin Nuruddin ne ya ɗauki nauyin kaita duka shi ne ya yi musu basaja. Kuma ta tabbatar masa da lallai shi ne don ta haɗu da shi a can Indiya lokacin da Munawwara take jinya. Dadi babu shiri ya ce ta yaya hakan ta kasance duka ba tare da na gano komai ba? Lallai maganar ki gaskiya ce, dan da shi Nuruddin ɗin ya je asibitin kafin a fitar da ita Indiya. Tabbas sai ma yanzu na fahimci kamar ya fi Nuruddin ɗin damuwa a wancan lokacin. Wato ni za su yi wa wayo da hankali don kawai suna son cutar da ke?
Amma ki yi haƙuri ki bar komai a hannuna, duk da sun yi mana laifi, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa har inda yake domin in roƙe shi alfarma ya aure ki. Idan har ya ƙi ta ruwan sanyi, to ni ko sai dai a yi haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance, sai dai daga ke har ita kowa ma ya rasa tunda shi ba shi da imani. Haka kawai ya zaɓi ya rusa min farin ciki saboda kawai ya ga suna da kuɗi. Ya ɗaga waya ya kira Nuruddin, bayan sun gaisa ne yake cewa da shi Aliyu yake so ya haɗa shi da shi, lokacin ma duka suna kan hanyar su. Nuruddin yana yar dariya ya miƙa wa basarake wayar. Tun daga yanayin yadda ya ga Nuruddin yana dariya ne ya gano akwai wata a ƙasa. Kai tsaye ya karɓi wayar, suka gaisa sama-sama sannan ya ce da shi, Haidar ko ina son ganin ka, akwai maganar da za mu yi. Kana ina ne in zo in same ka? Basarake ya zama serious sannan ya ce, ina kan hanyar zuwa Abuja, saura kiris da na juyo, amma idan babu damuwa za ka iya bari sai ranar Juma'a zan dawo Kaduna sai mu yi maganar. Dadi cikin rawar jiki ya ce, magana ce ta sauri, gobe zan zo Abuja in same ka da kaina. Ya ce, oke babu damuwa. Sannan ya kashe wayar yana yar dariya ya ce, duk da ban sani ba, amma zuciyata ta bani akan Munara ne zai yi wannan tattaki, don kada ya ga na raina shi, da na sanar da shi gaskiya ba sai ya yi wahalar zuwansa ba. Nuruddin yana dariya ya ce, kada ka katse masa hanzari, ka jira kawai ka ji ƙorafinsa, idan har za ka iya yi masa alfarma shikenan sai ka yi jihadi. Basarake ya maka masa wata katuwar harara sannan ya ce, Jihado, ai wallahi ko ma me za a yi, ai ba zan canza ra'ayina ba. Haka kawai ina tsaka da farin ciki a katse min jin daɗi na, cabɗe jan. Wallahi ba da ni ba ni kam, can ga gada shi da bebin tasa na yafe duka a kai kasuwa. Nuruddin ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, haba honinta. Tare gaba ɗaya suka ƙara fashewa da wata dariya, suna tafe suna hira har suka isa gida. Bayan sun ƙare wayar ne, Dadi ya kalli Munara ya ce, ki kwantar da hankalinki, ki sa a ranki kamar kin auri Haidar ɗin. Cikin jin daɗi ta ce, na gode Dadi. Momi dai ko kallo ba su ishe ta ba, cin abincinta kawai take tana kallo hankali a kwance. Tana ƙarewa ta miƙe tsaye tare da kayan abincin ta bar musu falon. Munara ta kalli Dadi hawaye taɓa idonta ta ce, ka gani ko Dadi, Momi ko sannu bata ce min ba, duk da dama can na san ba ta so na, ta fi son Munawwara a kaina. Shi yasa suka haɗa kai suka ƙwace min Haidar ɗin. Ta ƙare maganar cikin zubawar wasu hawaye masu zafi. Ran Dadi ya ɓaci sosai, shi yasa ya ce da ita, share da su dukkaninsu, tunda ni ina son ki ai kenan. Shi yasa ma zan ɗauki mataki akan wannan rashin kirkin da suka yi min ita da ‘yar tata. Cikin kuka Munara ta ce, wallahi Dadi ina son Haidar, don Allah kada ka bari a yi wannan auren na cin amana, don ko an yi shi fa ba wani ƙarko zai yi ba. Da yinsa ko gara kawai a haƙura. Dadi ya yi ta kwantar mata da hankali har aka yi kiran sallar magariba, sannan ya lallaɓa ta ya kai ta ɗakin su, wanda a yanzu ya zamo mallakinta. Sannan ya fito ya nufi ɗakin Momi ransa a ɓace, ya tura ɗakin ya tarar da ita zaune a kan sallaya ta ƙare sallah tana lazimi. Ko sallama bai yi mata ba, fuska a haɗe ya kira sunanta ta amsa ba tare da ta waigo ba. Ganin rainin hankalin da ta yi masa ya sa ransa ya ƙara ɓaci. Cikin tsananin fushi ya ce da ita, idan kin ƙare sallar ki same ni a ɗaki. Ya fito ɗakin tare da buga ƙofar da ƙarfi. Sannan ya haye sama, baƙar zuciyarsa sai ƙara ingiza shi take yi akan yayi gaggawar kawo Bilkisu, saboda kawai ya huce haushin abin da suka haɗa kai suka yi masa. Momi kan bata ɗago ba har ya fice, haka ma bata fasa addu'o'inta ba har sai da ta tabbatar zuciyarta ta gamsu. Sannan ta miƙe tsam tare da naɗe kafet ɗin ta ajiye, ta haye gadonta abinta. Ta kira lambar Munawwara da ke gidan Hajiya mai gyaran amare. Momi ta saki jiki suka ci gaba da hirarsa hankali kwance. Munawwara ma sai labarai take bata suna dariyarsu har sai da aka yi isha'i sannan suka yi sallama. Ta ji ta ɗauro sabuwar wata alwalar ta yi sallah. Tana ƙarewa ta saka wa ɗakin ta mukulli ta yi kwanciyar ta abinta. Saboda ta saka wa ranta ya zama dole ta ƙwatar wa kanta a wurin Dadi cikin ruwan sanyi ba tare tashin hankali ba. Munara ma za ta janye jikinta daga gare ta ta barta da daɗin nata, ko da Allah zai sa ta hankalta ta gano gaskiya gaskiya ce. Dadi tun yana zira idanun ganin shigowarta har ya gaji ya fito falo, yana ta zuba ido ta fito, ya sanar da ita auren da yake so ya yi, amma ya je ta shiru kamar an shuka dusa. Aiko ya ƙara hawa, yana huci ya nufi ɗakinta, ko da ya murɗa ya ji ƙofar gagam, cikin tsananin fushi ya fara dukan ƙofar yana kiran sunanta, amma ta yi banza da shi kamar ba da ita yake ba. Aiko ya fara surfa ruwan bala'i yana faɗin, wallahi Asiya kin yi kaɗan ki yi min wulaƙanci ni da gidana. Ni za ki raina ma wayo, ina kiran ki ki yi banza da ni saboda kin maida ni wani lusari? To bari ki ji, aure zan yi sati mai zuwa, kuma budurwa shar sabon jini, ya rage naki, ni na fitar da haƙƙinki, idan kin ga dama ki tabbata a ɗakin kada ki fito. Fuhu ya haye samansa yana bambamin masifa kamar ya ci babu. Munara da ke tsaye ƙofar ɗakin saboda faɗan da ta ji yana ta yi ta fito.
Duk cin zarafin da yake yi wa Momi bai dame ta ba, amma kalmar aure da ta ji ya ambata ta fi komai ɗaga mata hankali. A fili ta ce, "Aure, Daddy?" Cike da mamaki ta nufi ɗakinsa, zuciyarta sai bugawa take yi saboda jin takaicin auren da ya ambata. Kai tsaye ta fara bubbuga ƙofar, ya zata momin ce, shi yasa ya buɗe ƙofar da ƙarfi da nufin ya zabga mata wani halakakken mari. Ganin Munara bakin ƙofar yasa ya yi turus, babu shiri ya sauke hannun da ya ɗaga ya ce, "Baby, lafiya? Ko hannun ke yi miki ciwo?" Ta girgiza kai sanin ta ce, "Daddy, da gaske aure kace za ka yi?" Ya yi ɗan murmushi sannan ya riƙo hannunta mai lafiya da nufin kwantar mata da hankali ya ce, "Eh, insha Allahu sati mai zuwa zan kawo miki sabuwar mama. Da fatan za ki bani haɗin kai." Munara ta ƙura masa kallo, hawaye cike a fuskar ta ce, "Duk da Momi ta yi maka laifi, amma bai cancanci ka yi mata kishiya ba, Daddy. Kishiyar ma wai budurwa, baka gudun idan ta zo ta raina ta?" Cikin kwantar da kai Daddy ya ce, "A'a Bilkisu ba haka take ba, ki ma kwantar da hankalinki, saboda ita 'yar gidan babban gida ce, ta san girman manya, baki ga yadda take son ki ba. Ina da tabbacin idan ta zo za ta yi miki kula irin wadda baki samu a wurin momin ku ba." Munara ta ƙwace hannunta ta sauka ƙasa da sauri tana kuka saboda baƙin cikin auren, saboda a ganin ta abun kunya ne a ce yanzu Daddy ya sake haihu. Ba wai auren ne damuwarta ba, irin a ce a haifo musu ‘yan uba, wataƙila ma idan ta haihu ya fi son yaran da ita. Daddy ya biyo ta yana kiran sunanta, da gudu ta shige ɗakinta ta rufe. Ya yi murmushi ya juya zuwa ɗakinsa, yana tunanin duk rantsi ba zai fasa auren Bilkisu ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade